Sauranmu da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen samun annashuwa da jin daɗi da kuma samun karɓuwa a cikin jama'a. Idan ba a manta ba, muna nan muna yin bayani game da manhaja ko kuma hanyar da Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi ya bi wajen bayanin maƙasidu shari'a a cikin littattafansa waɗanda suka kai wajen guda 79. Daga cikin hanyoyin da Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi ya bi shine wani lokacin yakan yi istinbaɗin manufar shari'a daga nassin a aya ta Alƙur'ani. Misali, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innahu la yuslihu amalal mufsidin. A nan gurin sai Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi ya yi istinbadi, yake cewa dallat hadhihi al-aya ala anna Allah ba'atha rusulahu alaihi salatu wassalam bis salahi la bil fasad wa bil manafi la bil madar, wa annahum bu'ithu bi salahi ad-darain, fa kullu man kana aslah kana aqrabu ila ittiba'ihim. Yake cewa wannan ayar da makamanciyarta tana nuna cewa hatta annabawa ma an aiko su ne saboda su yi gyara, ba saboda su yi ɓanna ba. An aiko su ne saboda su amfanar, ba saboda su cutar ba. An kuma aiko su ne saboda su gyara duniya da lahira. Don haka duk mutumin da ya kasance yana da nagarta, to zai zama yana kusa da annabawa. Duk mutumin kuma da ya zama ya fi nagarta, to zama ya fi kusa da su. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi a daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fa zakkir in nafa'ati dhikra, ma'ana ka yi wa'azi idan wa'azin ya yi amfani, sai Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi yake cewa wannan ayar tana nuna cewa duk lokacin da wa'azi ya zama cewa ya cutar, to sai ya zama barinsa shine abin da ya fi dacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man darra darra Allahu bi wa man shaqa shaqqa Allahu alai. Yana cewa duk wanda ya cutar da wani, to shi ma Allah zai saka shi cikin wahala. Sai Sheikh Abdulrahman Sa'adi yake cewa wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yana nuna cewa duk mutumin da ya tunkuɗewa wani cuta, to Allah subhanahu wa ta'ala zai jawo masa alkhairi ta inda zai ji daɗi, zai kuma samu annashuwa. Yana daga cikin abubuwan da Sheikh Abdulrahman Sa'adi yake yi a lokacin da yake bayanin manufar shari'a a cikin littattafansa shine yakan kawo dalili wanda zai iya ƙarfafa ɗaya daga cikin maganganu guda biyu waɗanda malaman fiƙihu suka faɗa. Wannan dalilin kuma da zai kawo, yawanci za a ga cewa ya ƙunshi wani maksad na shari'a. Yanzu misali, idan muka ɗauki maganarsa da ya faɗa akan hukuncin tsuntuwa a cikin littafinsa At-Ta'liqat ala Umdatil Ahkam, inda yake cewa wa hal yustahabbu aw yubahu akhdhu luqata, as-sahihu annahu yustahabbu liman amina min nafsihi. Yake cewa shin ɗaukar tsuntuwa ko kuma yin tsuntuwa mustahabbi ne ko kuma kawai halal ne? Ya ce zance mafi inganci shine mustahabbi ne ga wanda ya yarda da kanshi cewa zai iya kiyaye tsuntuwan nan ko ya kai ta ga ma'abotanta. Sai yake cewa walau qila bi wujubihi fala mani'a, in ma aka ce wajibi ne, to zai iya zama haka saboda yana daga cikin kiyaye dukiyoyi ga ma'abotanta. Kaga wannan da ya zo yana so ya ƙarfafa ɗaya daga cikin maganganun fiƙihu guda biyu, kaga sai amfani da manufar shari'a wajen rinjayar da zancen da yake so ya rinjayar. Yana daga cikin manhajin Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi a cikin littattafansa shine wani lokacin yakan ambaci Abin da malamai suka faɗa na manufar shari'a akan wani hukunci. Ma'ana, maimakon ya kawo maganarsa, yakan naƙalto maganganun malamai. A farko-farkon tafsirinsa yana cewa: wa qala Ibnul Qayyim rahimahullah, darbul amthali fil Qur'an yustafadu minhu umur: at-tadhkiru wal wa'zu wal hathu waz zajru wal i'tibar wat taqrir wa taqribul murad lil aql wa taswiruhu fi surati al mahsus بحيث يكون نسبته للعقل كنسبة المحسوس إلى الحس. Yake cewa hikimar da ta sa ake ambatar misalai a cikin Alƙur'ani shine saboda a wa'aztar ko kuma a kwaɗaitar ko a tabbatar da wani abu ko kuma a kusantowa da mutane abin da ba su sani ba zuwa hankalinsu, a kuma sawwara musu shi kamar ga abin suna ganinsa. Yana kuma cewa a lokacin da yake yin ta'aliki akan Umdatul Ahkam, yake cewa: zakara ba'dul ulama min al-hikami fi taksisi ayyamil bid bi siyam hikma tibbiyya. Yake cewa malamai sun yi bayanin wata hikima ta likitanci na dalilin da ya sa aka ce a dinga yin azumi a kwanakin 13 da 14 da 15, shi ne duk lokacin da farin wata ya ƙaru, to yawanci sanyi yana ƙaruwa, don haka sai aka so a kaffafa wannan sanyin da azumi. Yana daga cikin abubuwan da Sheikh Abdulrahman Sa'adi yake yi a cikin littattafansa shine wani lokacin yana kawo wata hikima ta shari'a wacce wani malami ya faɗa, a fahimtarsa hikima ce ta shari'a, amma Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi idan ya zo sai ya kawo ta ta inda zai yi bayani cewa bata cancanta ta zama hikima ta shari'a ba. Daga ciki ya kawo maganar malaman Hanabila da suke cewa bai halatta idan mutum zai biya buƙatarsa ya kalli wata ko kuma rana ba. Sai yake cewa zance mafi inganci shine ba a karhanta ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan za ku yi ba haya, to kada ku fuskanci alƙibla, kada kuma ku bata baya, amma ku kalli gabas ko kuma ku kalli yamma idan kuna Madina. Kaga idan mutum ya kalli gabas ko kuma ya kalli yamma, to zai kalli rana ko kuma ya juya mata baya. Yake cewa abin da suka faɗa kuma na cewa abin da ya sa ba za a kalli rana ko kuma wata ba idan za a biya buƙata shine saboda kasancewarsu hasken Allah. Yake cewa to ai idan ka kalli kudu ko kuma arewa, nan ma za ka haɗu da wani hasken na Allah inda za ka haɗu da wasu daga cikin taurari. Yana daga cikin hanyoyin da Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi ya bi wajen bayanin maƙasidu shari'a a cikin littafinsa Taisiru Karimin Rahman da kuma ragowar littattafansa shine yakan kawo maksad na shari'a, sai kuma ya kawo dalili wanda ya tabbatar da shi. Daga ciki misali da yake magana akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙisasi ne domin ya tunkuɗe laifuffuka, sai ya kawo ayar, sai kuma ya yi bayani cewa Allah ya so ya tsarkake masu laifi. Don haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walakum fil qisasi haya. Kaga yanzu duk wanda ya san akwai kisasi, to ba zai kashe wani ba. Ta wannan hanyar sai ya zama ya raya kanshi kuma ya raya waninsa. Yana daga cikin hanyoyin da Sheikh Abdulrahman Sa'adi ya bi wajen bayanin maƙasidu shari'a a cikin littattafansa shine yakan kawo hikima ko kuma manufa ta shari'a a lokacin da yake bayani akan wasu daga cikin fa'idoji na aya ko kuma na hadisi. Misali, lokacin da yake bayani akan fa'idojin da za a amfana da su a cikin ƙissar Annabi Musa a littafinsa Taisirul Latiful Mannan ya kawo makasudin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sallah. Hakanan lokacin da yake bayani akan fa'idojin sallar jam'i da kuma juma'a da kuma idi, ya kawo cewa daga ciki akwai samun soyayya da kuma jahili ya dinga koyon abu daga malami. Waɗannan abubuwan da ya faɗa, idan muka kalla da kyau, za mu ga cewa maƙasidu shari'a ne, wato manufofi ne na shari'a da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sallar idi, ya kuma shar'anta sallar juma'a da kuma sallar a jam'i a cikin masallaci. Yana daga cikin hanyoyin da Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi ya bi wajen tabbatar da wannan ilimi na maƙasidu shari'a a cikin littattafansa shine ɗaukar ƙa'idoji na maƙasid da kuma yi musu sharhi a dunƙule. Saboda haka in ya ɗauki ƙa'ida, ba zai faɗi kalmomin da ta ƙunsa ba, zai dunƙule ta ne gaba ɗaya sai ya mata sharhi. Kamar yanzu misali, lokacin da ya zo yana yin bayani akan ƙa'idar iza tazahamatil al masalihu quddima ahammuha, da ya zo bai yi bayani akan me masalih, me tazahum ba, kawai ya shiga bayani ne akan ka'idar a dunkule, inda yake cewa idza dara al'amru bayna fi'l ihda al-maslahataini wa tafwit al-ukhra bihaythu la yumkin al-jam'u bainahuma, ru'iya akbaru al-maslahataini wa a'lahuma fa fu'ilat, fa inna al-ilma wal aqla yad'u ila taqdimi a'zami al-maslahataini wa a'zami al-ladhataini wa yu'athiru ma kana mahmud al-aqiba. Dan haka kaga lokacin da ya zo daidai nan gurin, bai tsaya ya yi bayani akan kalmomin da jumlar ta ƙunsa ba. Yana daga cikin manhajin Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi a cikin wannan littafi nasa na Taisiru Karimin Rahman da kuma ragowar littattafansa irin su Al-Irshadu ila Ma'rifatil Ahkam shine baya bambancewa tsakanin al'illa da kuma alhikima. Da illa da hikima a wajen Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi dukkansu abu ɗaya ne. Kamar yadda yake cewa wa illatul hukum hiya hikmatu fil amri bihi aw nahyi anhu aw ibahatihi. Saboda haka a wajen wasu malaman usul ɗin, illa ita ce take kaiwa ga hikima, amma shi a wajen Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi da illa da hikima duk abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Yana daga cikin hanyoyin da Sheikh Abdulrahman Sa'adi ya bi a cikin littattafansa wajen bayanin maƙasidu shari'a shine a gurare da yawa yana bayani akan cewa tabbas sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci da kuma bayaninsu ga mutane yana taimakawa wajen mutane su shiga Musulunci, su kuma ƙara gane haske da rahama da inganci wanda yake cikin addinin Musulunci. Kamar yadda yake cewa inna min akbari da'awa ila dinil Islam sharhu mahtawa alaihi min mahasin allati yaqbaluha wa yataqabbaluha kullu sahibi aqlin wa fitra. Yana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda suke kaiwa zuwa ga da'awa zuwa ga addinin Allah shine a yi bayanin muhimman abubuwa masu kyau waɗanda addinin Musulunci ya ƙunsa. Yana daga cikin hanyoyin da Sheikh Abdulrahman Sa'adi ya bi wajen bayanin wannan ilimi na maƙasidu shari'a a cikin littattafansa shine duk inda ya samu wani hukunci ko kuma wata matsala, to yakan tsaya ya yi bayanin hikimomi da kuma abubuwa muhimmai waɗanda ta ƙunsa, saboda a gane girman Allah Subhanahu wa Ta'ala, a kuma gane mahimmancin wannan addini yadda ya kamata. Kamar yanzu da ya zo bayani akan sallah, ya yi bayani cewa Allah ya shar'anta sallah ne ba don wani abu ba illa saboda ya tabbatar da ambatansa. Lokacin da ya zo zai yi bayani akan kiran sallah, ya tabbatar da cewa an shar'anta kiran sallah ne ba don wani abu ba illa saboda a sanar da mutane shigar lokaci.
Lokacin da ya zo zai yi bayani akan zakka, ya tabbatar da cewa an shar'anta zakka ne don a taimakawa fakirai. Sannan ya zo zai yi bayani akan hajji, ya tabbatar da cewa daga cikin hikimomin aikin hajji shine tunawa da ayyukan salihan bayi da kuma managarta da kuma annabawa. Da ya zo zai yi bayani akan saki, ya faɗi hikimar da ta sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta saki shine tunkuɗe cuta daga ɗaya daga cikin ma'aurata guda biyu ko kuma dukkansu. Lokacin da ya zo yana bayani akan 'yanta bawa, ya bayyana cewa dalilin da ya sa aka shar'anta 'yanta bawa shine saboda a amfane shi, shi ma kuma mai bawan a amfane shi, saboda bawan zai iya ba shi kuɗi idan ɗaura masa fansa ya yi. Masu mu da masu kallon mu, wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka, inda muka yi bayani akan manhajin Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di a cikin littattafansa guda 79, waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana muka karanta mafi yawan abin da yake cikinsu. Tabbas wannan yana nuna mana cewa akwai malamai manya-manya waɗanda suka hidimtawa wannan addini. Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ya yi alkawarin kare wannan addinin nasa. Wannan shine dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya hore waɗanda suke kare shi a ko'ina a duniya. Ko'ina a duniya Allah Maɗaukakin Sarki ya hore waɗanda za su dinga yi wa mutane bayanin wannan addini har su san shi. Hakanan kowanne zamani Allah yana kawo malamai waɗanda za su yaɗa addininsa. Duk lokacin da wasu malaman suka rasu, sai ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya taso da wasu malaman. Tabbas wannan yana nuna mana girman addinin Musulunci, yana nuna mana fa'idar sanin wannan ilimi na manufofin shari'a. Na tabbata ko ba a tambayi masu sauraro ba da kuma masu kallo, na san a waɗannan darussan da suka ji sun ƙara gane mahimmancin wannan ilimi mai albarka, sun ƙara gane cewa tabbas wannan ilimi na manufofin shari'ar addinin Musulunci shine ƙwaƙwalwar shari'a. Shi yasa Imamu Shatibi yake cewa da yawa duk lokacin da ka ga malami ya zame, to idan ka bincika za ka gane cewa ƙarancin ilimin manufofin shari'a ne ya jawo ya samu wannan zamiyar. Wannan ya sa lallai muke ba da shawara ga ɗaliban ilimi da kuma malamai su dage wajen koyar wannan ilimi mai albarka, su dage wajen tunanin yadda za su ƙarfafa alaƙarsu da Allah Subhanahu wa ta'ala, su yi ƙoƙari wajen kiyaye muhimman abubuwa guda biyar waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya turo shari'a izuwa ƙasa domin ta tabbatar da su, wato kiyaye addini da kuma kiyaye tsatso da kuma kiyaye hankali, sannan kuma sai kiyaye rai da kuma kiyaye dukiya. Idan kuma mun so mu jera su, to ana jera su ne a yadda za mu faɗa yanzu, wato kiyaye addini shine na farko, kiyaye rai shine na biyu, kiyaye tsatso shine na uku, kiyaye hankali shine na huɗu, kiyaye dukiya shine na ƙarshe na biyar. Kamar yadda Imamu Shatibi yake cewa falau udima dinu la udima aljaza'ul murtaja, inda za a rasa addini to da sai ya zama an rasa sakamako wanda ake fata. Walau udima nafsu la udima man yatadayyan, inda a ce za a rasa rai to da sai a rasa wanda zai yi addini. Walau udima naslu lam yakun fil adati baqa'un, inda za a rasa tsatso to sai ya zama mutane za su ƙare a rasa wanda zai bauta wa Allah. Walau udima al-aqlu lartafa'a tadayyun, inda a ce za a rasa hankali to da dole a ɗauki addinin saboda mahaukaci ba zai iya aikata shi ba. Walau udima almalu lam yabqa aishun, inda za a rasa dukiya to da rayuwa ba za ta wanzu ba. Masu mu da masu kallon mu, muna godiya ta musamman ga tashar Wisal Hausa wacce take watso mana wannan shirye-shirye. Ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi sakayya ta alkhairi ga waɗanda suka kafa wannan gidan TV mai albarka, ya sanya musu albarka a cikin dukiyarsu, ya taimaki duk waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan gidan TV mai albarka.
Insha Allahu ta'ala za mu haɗu da ku a wasu darsan nan gaba. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا